Babban magana. Kotu ta ɗaure Sadiya Haruna, shahararren 'yar wasan Hausan nan wacce ta shahara kuma a kafan sadarwa wajen saida magungunan mata da maza. Kotu ta ɗaure ta na tsawon wata 6 bisa zargin kalamai da ta yi ga wani wato ainihin babban jarumi wanda yake harkan wasan Hausa, a inda ta wasu rubuce-rubuce wanda ya kai ga kamancin mutunci ne ga shi wannan mutumi, har ta kai ga abin ya je kotu, kotu kuma ta yanke mata hukuncin wata 6 ba tare da neman wani tara ba. Idan ba a manta ba, shi wannan jarumi wanda ake kira Isa sun yi mu'amala da wato ainihin Sadiya Haruna a baya, a inda har suka yi wato mu'amala ta aure wadda ake kira auren mutu'a, a inda take cewa ya sa mata kanjamau. Rikici ya barke a social media, aka dinga cece kuce har ta kai ga an koma ana cin zarafin juna, wanda ta kai ga an koma ana ƙoƙarin zuwa kotu. To hakan dai ya wuce ba da jimawa ba, kuma aka sake samun wato tarzoma tsakanin ita Sadiya Harunan da wato ainihin hukumar Hizba, inda hukumar Hizba ta kama ta, ta kuma yanke mata hukuncin komawa Islamiyya na wasu watanni. Jim da bayan hakan ne fitowar Sadiya Haruna daga wannan yanayi, sai kuma wani abin ya sake faruwa, inda Sadiya Haruna a ganta ta bayyana a bidiyo tana ihu tana kuka, tana cewa wasu mutane biyu sun zo sun yi kidnapping ɗin ƙaninta, sannan sun so su watsa mata acid a ido. Bayan hakan ya faru ba da jimawa ba, sai kuma wannan ta sake faruwa ta wato ainihin case ɗin Isa ɗin, a inda aka kai ta kotu aka yanke mata hukuncin wata 6. Shin me yasa yau ake yawan samun matsala da ita Sadiya Haruna da yawan mutane? Shin ko kuwa matsalar ta nake da yawa da rashin tarbiyyarta, ko kuwa hassada ce ta maƙiyan, wato maƙiya ne suka mata yawa da mahassada yasa ake mata irin wa'innan abubuwa? Ko kuwa abin daga ita ne, matsalan rashin iya zama da jama'a ne ya kawo haka? Ana yawan jin cece kuce tare da ita wannan baiwa Allah, a inda mutane suke yawan korafi akan ta kan cewa ba ta da ladabi, ba ta da kunya, a inda mutane ke yawan tofan alatsi ne da Allah wadai da irin abubuwan da take yi a social media, saboda sam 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 ba da alaka da addinin Musulunci ko kuma al'adar Hausa Fulani. Ko shakka babu mutane na yawan korafi da yawan kai koke kan matsalar tata. Ko a yanzu din ma bayan kamatan da aka yi, mutane da dama sun buge da murna da jin daɗin kasancewarta a cikin wannan hali. Shin ya kuke ganin lamarin kasancewar Sadiya Haruna ta shiga wannan yanayi mai muni bayan samun rikici tsakaninta da ita wannan bawan Allah? An tattauna da shi wannan bawan Allah domin jin wato ainihin hakikanin lamari ko gaskiyar wato ainihin kama Sadiya Haruna da aka yi bisa zarginta da cin zarafi ko kuma taɓa mutuncin shi Isan. Za mu ji jawabi da aka yi da hira kuma da aka yi da shi kai tsaye yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, domin mu ji hakikanin me ke faruwa, sannan mu tofa albarkacin bakinmu dangane da abin da ya faru ɗin. Bari mu baku da wannan sauti domin ku ji.
Zan so ka gabatar da kanka.
Salamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Suna na Isa Isa, jarumi a masana'antar kayan.
To gashi yau mun ga ka shiga kotu da kai da Sadiya Haruna, shin menene ya faru? Tunda idan za a iya tunawa, kamar shekaru 2 baya kun taɓa makamanciyar haka.
To ai alhamdulillah ala kulli halin, yau shekara 2 da wata 3 da 'yan kwanaki wannan shari'a ce take ta tafiya, ake ta janta. Har sai Allah ya kawo ta wannan lokaci ranar Litinin 7 ga watan Turawa. Shine Allah ya yi hukuncinsa, ya tabbatar da mai gaskiya, ya ba wa kowa gaskiyarsa. Kotu ta kama ta da laifi, ta yi mata sassauci, ta ɗaure ta wata 6 ba tara a gidan yari. Akan sharri da taimun da ƙazafi, abin da ban san shi ba.
To ko za a gaya mana shari da ƙazafin da ta yi?
Eh, duk wanda yake Najeriya, kai ba Najeriya ba ma, kusan duniya, tunda social media is a worldwide. So ya ga a shekara 2 da kamar wata 3 ko 4, ya ga lokacin da wannan yarinya Sadiya ta shiga social media, ta yi mun kazafi na neman maza, ta yi mun kazafi na kwanci, ta yi mun kazafi dai na batanci, na cin mutunci, wanda wallahi a rayuwata ban san da shi ba. To akan wannan ne na garzaya kotu, ban ɗau hukunci a hannuna ba, na roƙi Allah ya zaɓa min abin da ya fi alheri. Allah ya tura ni kotun na tun a duniya kafin mu je tasa, ya mata hukunci.
To, kafin taimaka wannan ƙazafi a da, shin wani irin alaƙa ne tsakaninka da Sadiya Haruna?
Kin ji abin da Kafin taimun wannan ƙazafin, alaƙa ce ta taimako. Ta zo guri na akan in taimake ta, kuma Allah ya sa ni bana wulaƙanta masoyi. Ta nuna ita mai ƙaunata ce a harkar fim, don haka ita ma ta shiga harkar fim, gashi an cuce ta, da Allah an bata labari na in taimake ta, ni mutumin kirki ne. Na sa ta kawo min fim ɗin, kuma na sa aka gyara fim ɗin, na yi ƙoƙari in raba shi gidajen talabijin domin ta samu abin kanta. To daga nan ne ta dinga nuna ni na zama babanta, ba ta da kowa, godfather ɗinta ne. To baƙin cikin na hana ta abubuwan da take yi a social media na ɓatanci. Na ce in bata bari ba, ni ba ni ba ita, zan rabu da ita. To wannan baƙin cikin ne da na rabu da ita ya sa daman ta taɓa faɗa min ita a duniya in fa ta rabu da ni za ta yi mutuwar, za ta yi min abin da ban taɓa zaton za ta yi min ba. Sai kuma na tsanci wannan abin ne yadda da shi a matsayin kaddara. Allah yana kaddarar mutum ta kowane irin siga. To ni wannan abin na yadda cewa Allah ne ya kaddare ni da shi, abin da na yadda kenan.
Ma'ana akan ka rabu da ita ne take taimaka wannan ƙazafi. To ita kamar ta nuna tana ƙaunar ka, son ka ne ko kaka?
Taimakon da nake mata shi ya sa ta ga duk duniya babu kamata. Ni kuma na ina taimakon ta ne akan in janyo hankalinta ta daina irin wasu abubuwa da take wanda musulunci bai yarda da shi ba a social media. Akan haka na dinga taimakon ta don ta samu ta nutsu. In ma aka duba za a ga akwai waƙoƙi da ta hau na yaban annabi.
Na yaban Annabi.
Ni na yi ƙoƙari na ɗauke ta muka je gurin Hafiz Abdallah, na nemi alfarmarsa, in yana ji zai ji, yana raye. Na nemi alfarmarsa ya bata waƙoƙin nan domin duniya ta wanke kanta idan duniya. Ta yi alƙawari ta daina waɗannan abubuwa. Kuma in har ta wanke kanta ta ci gaba da rayuwanta madaidaiciya, wallahi zan ci gaba da taimakonta a matsayinta wadda nake tausayawa a mace. Ni ina tausayin dukkan wata mace a duniya ma, ba wai ita kaɗai ba. To da ta ga ta daina, ta ki daina wannan, shine na ja layi da ita. Can layi da ita shine ya janyo min wannan.
Kenan wannan ikirarin da take cewa kun taɓa yin aure duk ƙarya ne?
Wallahi tallahi Allah yana kallo, ni a matsayina na musulunci, musulmi, ban san wani aure ba. Auren da na sani, iyayena da iyayen yarinya su zo a ba da sadaki, a shafa a gaban shaidu, a ɗaura wannan auren, shi na sani. In akwai wani aure da take ambata wanda ban san da shi ba ni, in ma akwai shi ina ji wai wai, ni ban san shi ba, ban san ya ake ba.
Wato ma'ana auren mutu'a?
To auren mutu'a ina jin sa a gari wai wai wai, amma ni ban taɓa yin sa ba, ban san ya yake ba, ban san ya ake tsara shi ba.
To Hausa na cewa wai duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Wai ko shi me yasa ake yawan zargin wato 'yan wasan Hausa da yawan shiga baɗala irin wannan, kuma tare da sun shahara da wata suna da ake kiran su masu yaɗa tarbiyya? Shin me yasa barka da kuma rashin tarbiyya ya fi bayyana a cikin su? Saboda da dama za ka samu cewa dukkan wasu abin da ya shafi rashin mutunci da rashin kamun kai ya fi wato ainihin fitowa daga ɓangaren masu wasan Hausan. Amma kullum da dama ana yawan cewa mutane ne masu ƙoƙarin yaɗa tarbiyya. Domin kun ji jawabin da shi wannan bawan Allah ya yi, kowa ya fahimci inda jawabin ya dosa. Shin meye mafita dangane da irin wannan ayyaku da ke faruwa, musamman yadda social media ya zama ruwan dare wajen yaɗa fasadi da kuma wato ainihin rashin tarbiyya? Shin kuna ganin barin irin wannan lamari na faruwa ya iya kawo mana nasara da kuma ci gaba ko ci baya? Ya kamata al'umma da kuma hukuma su yi ca su tsaya tsayin daka wajen ƙoƙarin ganin an daƙile irin wa'annan musibu da ke afkuwa tsakanin al'umma, domin barazana ce ga tarbiyyan al'umma da kuma yaran al'umma, wato matasa da suke tasowa. Domin kuwa waɗannan da kuke ganin su uba ne ga wasu 'ya'yan, sannan ita uwa ce ga wasu 'ya'yan. Da ya zama na cewa uwa, wato a ce irin uwar da muke, iyayen da muke da su cikin al'umma kenan, to ya irin 'ya'yan da za su taso ƙarƙashin su? Idan ya zama cewa irin uban da muke da su a cikin al'umma kenan, ya irin 'ya'yan da za su taso ƙarƙashin su? To so da dama mutane suna ganin cewa ma hatta ma rigimar da ya faru tsakanin shi wannan jarumi da ita wannan baiwa Allah, ana ganin cewa ba kazafi ne ta ma wannan bawan Allah. Amma duk da haka dai, duk wanda ya ga abin kusan cewa zai iya gane cewa kusan kowane ɓangare yana da nashi laifin. Ba wannan ne faruwa ba kan faruwar rikici tsakanin 'yan fim wanda yake faruwa su fito suna tona ma kansu asiri, wanda hakan ya bayyana cewa ƙarƙashin ƙasa akwai mugun abubuwa da ke faruwa wanda suka faka muni, wanda ya kamata al'ummar musulmi su ɗau izina wajen ƙoƙarin ganin sun ɗau darasi Don kare kansu daga fada cikin aikin damun sani. Allah Ta'ala muke roƙo ya tsare mu, tsare zuriyar mu.